يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisa da albarka ta Sheikh Abdullah Mahmud Adam da ke nan tsohuwar kasuwa a garin Farsuma don ci gaba da karatun littafin Tajrid Sarih li Ahadith Jami' Sahih na al-Imam Az-Zabidi, wanda aka fi saninsa da Mukhtasar Sahih Bukhari, wanda a karatun da ya gabata malam ya cike ne a babin babu qawli Allah ta'ala huwa alimul hisab. Ina ga ya karanta wannan babi ma za mu tashi babu ismi man khasama fi batil wa huwa ya'lamu. Huwa ya'lamu. Darasi na 150. Saboda haka ba bismillah. Babu man khasama fi batil wa huwa ya'lamu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب اسم من خاصم في باطل وهو يعلمه. عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت أنه سمع خصومة بباب حجرته فخرج إليه فقال: إنما أنا بشر وإنه يأتينا الخصم، فلعل بعضكم
يأتيني الخصم.
وإنه يأتيني الخصم فلعل بعضكم أن يكون أبلغ من بعض، فأحسب أنه صدق فأقضي له بذلك، فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو ليتركها.
Babu ismi man khasama fi batil wa huwa ya'lamu. Wannan babu ne da malam ya kula shi yana bayanin man khasama, zunubin ismi man khasama fi batil, zunubin wanda ya yi jayayya cikin rashin gaskiya, ya san ba shi da gaskiya amma kuma ya kama ya ta jayayya, ya nuna ma shi ne ke da gaskiya, wa huwa ya'lamu, alhalin kuma yana sanin cewa ba shi ne da gaskiya ba, abokin jayayya tashi shi ne da gaskiya. Sai ma da ya kawo hadithin Ummu Salama, an Ummi Salama radiyallahu anha زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنه سمع خصومة بباب حجرته فخرج إليهم فقال: إنما أنا بشر وإنه يأتيني الخصم فلعل بعضكم يكون أبلغ من بعض، فأحسب أنه صدق فأقضي له بذلك، فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو ليتركها. عن أم سلمة رضي الله عنها. Wannan hadisi an samo shi ne daga Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah sira da mutu Allah su tabbata a gare shi, annahu sami'a khusumatan bi babi hujratihi. Ita Ummu Salama ita take ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sami'a khusumatan bi babi hujratihi, ya ji jayayya da ake yi a ƙofar gidanta. Fa kharaja ilayhi, sai ya fita zuwa ga wayannan mutanen masu husuma. Fa qal, ya ce da su: innama ana bashar, lalle kadai ni fa mutum ne, lalle ni mutum ne. Fa innahu ya'tini al-khasm, lalle masu jayayya suna zuwa gare ni, ana zuwa da husuma zuwa gare ni. Fala'alla ba'dakum an yakuna ablaga min ba'd, wataƙila wani sashi daga cikinku ya zamto ya fi wani sashi iya isar da bayaninsa.
Fa ahsibu annahu sadaq. Ni ko sai in tsammaci wannan wanda ya iya bayani gaskiya ne da shi, ya yi gaskiya cikin zancen da yake. Fa aqdiya lahu bidhalika, sai in hukunci in ce wane shi ne da gaskiya, ba shi gaskiya, wanda ya iya bayani. Faman qadaytu lahu bi haqqi muslim. To manzo Allah gargaɗi yake yana kashe ni cewa faman qadaytu lahu bi haqqi muslim, duk wanda na yi hukunci na ɗauki hakkin wani musulmi na bashi alhalin ba hakkinsa ba ne, fa inna ma hiya qita'atun min an-nar, wani yanki ne na wuta nake bashi. Ya sani cewa wannan haƙƙi da na bashi ba haƙƙinsa ba ne, wani yanki ne na wuta na yanko na bashi. Falyakhudha aw liyatrukha, to ya karɓi wannan haƙƙin da na bashi ko kuma ya bari, ya san abin da zai karɓa, ya san cewa wannan abu da zai karɓa ba wuta ce balbalbal zai karɓa ya sa a cikinsa. To saboda haka ya san me zai karɓa kafin ya karɓa, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya bari. To wannan hadisi yana daga cikin hadisai masu girma a babin alqada wal fil huquq, a babin alƙalanci cikin abin da ya shafi haƙoƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wasu mutane guda biyu suna jayayya a ƙofar gidan matarsa Ummu Salamata radiyallahu anha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu inna ma ana bashar, lalle kadai ni mutum ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce musu cewa lalle yana yin hukunci a tsakanin mutane, yana yin hukunci ne da abin da ya bayyana gare shi na bayanan da mutane suke. Masu jayayya guda biyu sun zo gaban alkali, alkali zai yi hukunci ne a bisa bayanan da ya tatsa daga wannan da kuma wannan, sai ya je nazarci dalilansu kowanne, ya ji meye wannan ya faɗa, ya ji meye wancan ya faɗa. Bayan ya nazarci abin da suka faɗa, daga nan shi kuma bina'an ala zalika sai ya isdarul hukum, ya yanke hukunci. Kenan hukuncin alkali baya canja gaskiya. Baka da gaskiya dan alkali ya yanke hukunci ya ce kai ne da gaskiya, amma kayi nasara a kotu, alkali ya kana saboda ka ɗauki lauyoyi, ƙwararrun lauyoyi sun kare ka, sun nuna abin da ka faɗa shi ne gaskiya, sun zo da hujjoji gamsassu, alkali kuma ya yanke hukunci saboda wannan hujjoji da suka gabatar a gaban shi. To wannan ba zai canja hukunci ba, wannan ba zai canja wannan haƙƙin ya mai da shi naka ba a wajen Allah. Saboda haƙƙin nan yana nan har yanzu ne ba a matsayin naka ba, a matsayin na wancan mutum da bai iya bayani ba, kai ka zo kai bayani ka karɓi wannan haƙƙi. Saboda shi alƙali ne la ya'lamu al-ghaib, bai san gaibu ba. Kuma kamar yadda kuma a wannan hadisi za mu ƙara tabbatar da maganar da Ahlus sunna wal jama'a suke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Kaga da ya san gaibu, babu buƙatar ya ce ma wasu daga cikin ku sun fi wasu iya bayani, ni kuma sai in yanke hukunci a bisa wannan bayanin da ya bayyana gare ni. Kaga da ya san gaibu, kai tsaye kawai zai ce kai wani, kai ba kai ne da gaskiya ba, wani ne da gaskiya, saboda haka kaza da kaza da kaza. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da faɗin Allah ta'ala la ya'lamu al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Babu wanda ya san gaibu sai Allah, kuma mutane ba su san yaushe za a tayar da su ba idan suka mutu. Kenan wannan yana ƙara taqrir na aqida ta Ahlus sunna wal jama'a da suke cewa la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hatta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaiba illa ma 'allamahu Allah. Hatta manzo sallallahu alaihi wasallam sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. Kenan alƙali zai yanke hukunci ne a bisa abin da ya bayyana gare shi. Kuma sai manzo Allah ya ƙara da wala'alla ba'dakum yakunu an yakuna ablagha min ba'd. Saboda ɗaya daga cikin masu jayayya zai iya zamantowa ya fi iya fasaha, ya iya azancin magana, ya san lungu da sako, ya saba tsayuwa a gaban alƙali ya yi magana. Shi kuma wancan ɗaya abokin jayayyar tashi bai saba tsayuwa a gaban kotu ba, idan ya tsaya a gaban mutane bai iya magana ba, zai fara ina duk hujjojin shi gaba ɗaya suka wuce masa.
Kai kuma da kake ka iya bayani, ka gabatar da hujjojinka, alƙali ya fahimci cewa lallai kai ne mai gaskiya, ya ɗauki wannan haƙƙi ya baka. To wannan ba zai canza komai ba a wajen Allah, kana nan dai har yanzu a matsayin haƙƙi ne, yana nan a matsayin ba naka ba, na wancan bawan Allah ne da aka karɓa aka baka. Sai manzo Allah ya karɓa, fa aqdiya lahu bidhalika, sai in yanke hukunci in ba wannan mutum saboda abin da ya bayyana gare ni, bina'an ala ma sami'tu min al-bayanat wal hujaj, la ala ilmi al-ghaibi. Kaga sai ya bashi, ya karɓi wannan haƙƙi daga wajen wannan saboda bina'an irin hujjojin da ya bayyana daga gare shi ya ba wancan. To wannan ba zai canza komai ba, yana nan a wajen Allah. Sai manzo Allah ya kara, faman qadaytu lahu bi haqqi akhihi, faman qadaytu lahu bi haqqi muslimin, faman qadaytu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda na yi masa hukunci na ɗauki haƙƙin musulmi na bashi, haƙƙin ɗan uwansa musulmi, kamar yadda ya zo a wata riwaya, faman qadaytu lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda na yanke na ɗauki haƙƙin wani ɗan uwansa musulmi na bashi, to ya sani inna ma hiya qit'atun min an-nar, wani yanki ne na wuta na yanko na bashi. Falyakhudha aw liyatruka, ya karɓi wannan haƙƙi da na bashi ko kuma ya bari, amma ya san dai ga abin da aka bashi. Saboda haka hukuncin alkali la yuhallilu haraman wa la yuharrimu halalan. Hukuncin alkali baya halatta haram, haram kuma ba zai halatta shi ba. Saboda haka har yanzu dai abin nan yana ne. Saboda haka alkali zai hukunci ne a bisa, saboda kai ka iya yaudara, ka iya ƙarya, ka iya zamba cikin aminci, ka zo ka gabatar a gaban alkali, ka zo ka gabatar da shahadatu zur, alkali ya ɗauki hukunci ya baka, ya ce kai ne da gaskiya, to kasancewa wannan abu da aka baka wuta ce balbal take ci a cikin ta. Saboda haka akwai ranar da za ka amayar da shi. Allah ya tsare mu. Na'am, babu
باب قصاص المظلوم إذا وجد مال ظالمه.
Babu qisasul mazlumi idza wajada mala zalimi.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم: إنك تبعثنا فننزل بقوم لا يقرون، فما ترى فيه؟ فقال لنا: إذا نزلتم بقوم وأمر لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا، وإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف.
Babu qisasul mazlumi idza wajada mala zalimi. Wannan babin malam zai mana bayanin qisasul mazlum, qisasi da za a yi ga wanda aka zalunce shi, idza wajada mala zalimi, idan ya samu dukiyar wanda ya zalunce shi. Mutum ne ya zalunce ka, ya ƙwace ma wata dukiyar ka, kai ma sai aka yi misali ba ka samu wannan dukiyar tasa, to yaya abin zai kasance? Sai malam kawo hadisi an Uqbah bin Amir radiyallahu anhu قال: قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم: إنك تبعثنا فننزل بقوم لا يقرون، فما ترى فيه؟ فما ترى فيه؟ فقال لنا: إذا نزلتم بقوم فأمر لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا، وإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه، daga Uqba bin Amir radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda, ya ce, قال, ya ce, قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم, mun ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, إنك تبعثنا, lalle ya Rasulullahi kana aiken mu, kana aika mu zuwa ga mutane, فننزل بقوم, sai mu je mu sauka a wajen wasu mutane, لا يقرون, ba sa ba mu garar tarban bako, abin da ake tarban bako da shi, الضيافة ثلاثة أيام, ko bakonta kwana 3 ne. Idan bako ya zo wajen kai sauka, to tsawon kwana 3 cinsa da shansa a kanka ne. To wannan adiyafar su kuma ba sa yi, shi ne alƙira'u. To shi ne suke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, waɗannan mutanen kuma ba sa tarban mu irin yadda ake tarban baki. فما ترى فيه, to me kake gani ya Rasulullah dangane da wannan al'amari? Faqala, Lana faqala lana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: idza nazaltum bi qaumin, idan kuka sauka a wajen wasu mutane, fa umira lakum bima yanbaghi lidhayf, sai aka umarci a yi muku abin da ya dace da bako, faqbalu, to wannan ku karɓa, ku ja bakin ku, ku suke, ku gode wa Allah. Wa in lam yaf'alu, idan ko ba yi ba, ba kwanta ka je kawai, sai ba wanda ka je ba kwanta wajen shi kawai ya bu ya dira kawai ya rabu da kai, ya iya kawo maka abin da ya dace, to yaya za ka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa khudhu minhu haqqa ad-dayf, sadaka ku karɓi, ku ɗauki haƙƙin bako, ku karɓi abin da ya kamata a yi wa bako na tsawon wannan bakuntar nashi na abu ya mutu talata a yamma, tsawon kwana 3 nan. To ku ɗauka daga cikin dukiyarsu abin da ya kamata a yi wa bako. Kawai yanzu kawai muna zuwa bakunta gidan wani, idan bai kula mu, bai kawo mana kuma, kawai sai mu shiga gidan mu ba bincike, kawai mu ɗabi abin da ya kamata. To ya za a yi? To wannan hadisi daga Uqbah ibn Amir kuma yadda ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: innaka tab'athna, kana aika mu, fa nanzilu bi qawmi, sai mu sauka a wajen wasu mutane, la yaquluna, ba sa karɓar bakuntan, ma'ana ba sa ba mu abin da ya kamata a baiwa bako. Kenan wannan hadisi yana nuna idan musulmi ya sauka bako a matsayin bako a wajen wasu mutane, to wajibin mutanen nan ne su tarbe shi, su yi masa abin da ya kamata da ake yi wa bako na a da ya mutu talata a tsawon kwana 3 da zai yi a wajensu, na kawo masa abinci da kuma ruwan sha da kuma gurin da zai zauna na tsawon kwana 3, su karrama shi. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar kiyama, ya girmama bakonsa, ya karrama bakonsa. Kenan wannan yana nuna girmama bako yana daga cikin ɗabi'un mutanen kirki. Wannan yana daga cikin ɗabi'u ne na waɗanda suka imani da Allah, suka imani da ranar kiyama. Kenan in aka ga mutum yana kulawa da bako, alama ne da wannan mutumin yake nuna cewa mutum ne karimi, mai daraja, mai wanda imani da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, da baki sun zo wajen shi, kawai zai maza ya garzaya cikin gidansa, ya je ya samu ɗan maraki ya yanka musu, ya kawo musu ko. To wannan yana daga cikin ɗabi'u na mutanen kirki, kuma ɗabi'u ne na manzon Allah, kuma ɗabi'a ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan aka ga mutum yana girmama bako, yana daraja shi, yana tarbarsa, wannan alama ce da ke nuna wannan mutumin ana kyautata masa zaton wannan mutumin mutumin kirki. To idan mutum ya zo bakunta, sai ya zama ko ba a yi masa abin da ya kamata na bakunta ba. To malamai suka ce a nan wajen shi ne, a inda garin musulmi ne wadda a al'adar mutanen wannan garin an san ga irin abin da ake yi wa bako, kuma dole ne idan mutum bako ya zo masa, dole sai ya yi masa irin wannan abu. Ka zo bakunta wannan gurin, sai kuma wanda ka zo bakunta a gurinsa sai ya ƙi maka irin wannan abu da ya kamata. To suka ce babu laifi a wannan lokacin ka sa hannu ka je ka buɗe store ɗinsa, ko kuma ka shiga kicin ɗinsa ka je ka ɗebo abin da ya kamata, idan hakan kuma ba zai haifar da wata fitina ba. In zai haifar da wata fitina, to sai ka yi haƙuri, ka karkace a jihunka, ka zaro kuɗin ka je ka yi wa kanka. An gane ba? To wannan a gurin waɗanda suka san haƙƙin musulmi ke, amma gurin waɗanda ba san shari'ar musulunci ba, ko musulmi ne wanda ya nisanci ilimi, baya zuwa wajen karatu, baya karatu, bai san wannan ba, ka je kaka sauka gidan shi, kaga rana ta yi ba kawo abinci ba, al'asar tana ƙoƙarin sa kai, ka tashi ka nufi kicin ka je ka yabo abinci, ai sai a in kai wasa sai an kore ka ba a wannan gidan. Allah ya sani. To malamai sun bayyana wannan, suka ce idan mutum ya sauka a mujtama kan fi dhiyafatu haqqan wajiba, ka sauka a society da tarban bako da kyautata masa da bashi abinci da riƙe shi tsawon kwana 3 da kyautata masa Sun sanya wa kansa ya zama kamar wajibi. To wannan babu laifi idan ka je ka ɗiba da kanka ka ɗauka. To saboda haka, amma bai halatta ba kuma saboda ka zo ka sauka gari ba wanda ya san ka, mutanen garin sun tarbe ka, kawai ka nufi shagon wani, kawai ka je ka ɗebi biskit da waye da wani abu, kawai ka ce ai an ce idan lam yaf'alu fa khudhu minhum haqqa dhayf. To wannan ba haka ake nufi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu." Wanda ya zama ya imani da Allah da ranar kiyama, ya girmama bakonsa. Kenan wannan hadisi yana nuna cewa idan bako ya zo gurin ka, ka girmama shi. Kuma yana daga cikin ɗabi'un akhlaqul Islam al'azima, yana daga cikin ɗabi'u girmama manya-manya daga cikin ɗabi'un da musulunci suka zo da shi, girmama bako. Sannan kuma an umarci a cikin ƙarƙashin wannan hadisi za mu cewa an umarci a girmama bako, a karrama shi. Sannan kuma bako shi ma duk abin da aka bashi kar ya raina. Ka zo ka bakonta, aka maka abin da ya sawaka, kar ka ce ka duba waɗannan mutane ɗan abin da suka kama kenan, ba suna da arziki ba, ko kuma wannan ai ya fi ƙarfin wannan kenan, ni ba ka mutunci a wajen sa, ka kama su maganganu. Wani ma har za a samu ba a gidansu kafin ya dawo. Wani kuma in ya dawo ya dinga zagin ka, ko kai ne wata ran wani daga cikin yan uwansa ya ce zai je ziyara wajen wani, sai ya ce ma to ka tafi da kuɗin guzurinka, kuɗin abincinka, saboda wani ba shi da kirki, sai gabatar maka wani abin da bai kamata ba. To saboda haka duk wanda ya je bakwanta da abin da aka gabatar maka na tarbanka, kai kuma to ka gode wa Allah, kar ka raina wannan abu, kar ka ce ai wannan bai yi ba, ko wannan ai an riga an ci mutuncin ka ko da sauransu. Na'am.
باب لا يمنع جار جاره أن يغرس خشبه في جداره. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرس خشبه في جداره. ثم قال أبو هريرة: ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم.
Babu la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabahu fi jidarihi. Wannan babi ne da zai mana bayani la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabahu fi jidarihi. Babi ne da zai mana bayani makwabci baya hana makwabcinsa ya ɗaura katako ko itacensa a cikin katangar makwabcinsa idan buƙatar haka ta taso. Makwabcinka ne zai yi rumfa a cikin gidansa, sai itace ko katako ta wuce ta zo ta hau kan katangarka, to kar ka hana wannan makwabcin naka. Saboda haka ka ba shi dama ya ɗaura wannan katakon ko wannan itacen a cikin katangarka. Ko kuma makwabcinka ya buƙaci zai ɗaura gininsa a cikin gininka, inda dama ka ba shi dama ya ɗaura wannan ginin a cikin gininsa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يمنع جار جاره أن يغرز خشبة في جداره. ثم قال أبو هريرة: ما لي أراكم عنها معرضين، والله لأرمين بها بين أكتافكم. عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamna'u jarun jarahu, lalle makwabci baya hana makwabcinsa an yaghriza khashabatan fi jidari, ya daura katako ko itace a cikin katangarsa idan buƙatar haka ta taso. Kuma qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, ma li arakum anha mu'ridin, wai me ya faru ne na ga duk gaba ɗaya ku kau da kai kun bar wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa makwabci kare hana makwabcinsa ɗaura katako ko itace a cikin katangarsa. Kamar Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ga mutane a wannan zamani suna hana makwabtansu ɗaura ginin su ko kuma wani katako akan katangarsa, ko kuma ya ɗaura gini a cikin gininsa. To sai Abu Hurairah yake mamaki haka, yake cewa ma li arakum anha mu'ridin, me yake faruwa ne na ga gaba ɗaya kun kauce wannan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi la armiyanna biha bayna aktafikum, lalle wallahi zan dinga Jefa wannan magana a tsakanin alkatafu shine nan kafaɗa. Amma abin da Abu Hurairah yake nufi, zai dinga karanta musu, zai dinga shiga tsakanin su yana karanta musu wannan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce a wannan hadisi, idan makwabci ya buƙaci ya ɗaura itace zai yi rumfa a jikin katangarka, ko wani ƙarfe, ko kuma gini sai yake so ɗaura a jikin katangarka, matuƙar wannan ba zai cutar da kai ba, to suka ce babu laifi ka ba shi dama ya ɗaura a jikinsa. Ko kuma a katako ya buga rufi a saman ɗakinsa, wannan katako ya zo ya haɗu da ya hau kan katangarka, saboda haka in ba wata cutarwa da zai maka, saboda haka bashi ya ɗaura wannan, matuƙar babu wani cutarwa da zai haifar. Kuma a nan malamai sun yi saɓani cikin hukunci haka. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa babu da kamar Imam Ahmad bin Hanbal a cikin ɗaya daga cikin riwayoyi da aka samu daga wajen shi yake cewa annal jara yajibu alaihi an yasmah bidhalika idza lam yakun fihi darar, لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المنع. Yace wajibi da Imam Ahmad ɗaya daga cikin riwayoyi da aka samu daga gare shi yake cewa wajibi ne makwabci ya ba da dama a makwabcinsa ya ɗaura katangarsa a jikin katangarsa, matuƙar babu wata cutarwa a cikin haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana makwabci ya hana makwabcinsa ɗaura katangarsa a jikin katangar makwabcinsa, ko kuma ɗaura katako a jikin katangarsa. Sai dai jumhurin malamai, mafi yawan malamai, daga ciki har da Imam Malik bin Anas da Abu Hanifa da Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah ajma'in, sun tafi cewa أن الحديث محمول على الاستحباب والتأكيد على حسن الجوار. Wannan hadisi za a ɗauka shi ne, za a ɗauke shi ne a matsayin mustahabbi ne idan makwabcinka ya nemi ya ɗaura katakonsa ko itacensa a kan katangarka, ko kuma ya nemi ya ɗaura gininsa a jikin katako gininka, mustahabbi ne ka ba shi dama ya ɗaura gininsa ko katakonsa a cikin gininka. In kuma ka hana shi, to ba ka aikata laifi, kawai dai ka rasa lada ne na abin da aka yi kamata ke, kuma abu ne da kyautata makwabtaka. Mun ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani ko ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa malaika Jibril bai kushe ba yana mun wasiya da kula da makwabcina, kula da makwabcina, har ma na yi tsammanin cewa zai sanya makwabci ya zama to daga cikin masu cin gado. An gane ba? Kuma mun ce da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wannan aya, ayatul huququl ashara, ayat da ake mata take da ayatul huququl ashara da ke cikin suratul Nisa: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janb. Kun ga daga cikin wayannan huququl ashara da aka ambato akwai kyautatawa makwabta. Kaga Allah da ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku haɗa shi da komai. Sai ya ce wa bil walidayni ihsana, iyaye guda biyu a kyautata musu. Wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Kaga kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi wasiya ga dan adam ya kyautata wa iyayensa guda biyu, haka nan Allah subhanahu wataala ya masa wasiya da ya kyautata wa makusantansa. Wa bi dhil qurba wal yatama, haka nan Allah ya masa wasiya da ya kyautata wa marayu. Haka nan wal masakin, haka nan Allah ya masa wasiya ya kyautata wa ga miskinai. Wal jari dhil qurba, haka nan Allah subhanahu wataala ya masa wasiya da ya kyautata wa makwabcinsa na kusa. Wal jari junub, jari dhil qurba yana ɗaukar ma'anoni kamar haka. Ta iya yiwa ya zama to jari dhil qurba ya zama to makwabcinka ne da ke wadda ke kun haɗa, kuma makusancinka ne na jini, ga gidanka ga gidansa, kuma ɗan uwanka ne na jini, kaga jar ne amma kuma dhil qurba. Ta iya yiwa kuma iya kawai jar ne wadda kawai kun haɗa katanga, ga gidanka ga gidansa, kaga shi ma ne jar ne dhil qurba, makwabci ne na kusa. To wal jari dhil qurba wal jari junubi, haka nan makwabci na nesa, shi ma Allah subhanahu wataala yayi wasiya a da a kula da shi. Jari Junubi suka ce makwabci na nesa shine makwabcin da yake ko kuma yake nesa da kai. Zai iya ɗaukar makwabcin da ke nesa da kai, kuma zai iya ɗaukar makwabcin da kun haɗa katanga da shi amma ko ba musulmi ba ne. Kaga jari bil qurba, jari junubi ne, wa sahibi bil jamb. Haka nan makwabcinka wanda kuka haɗa tafiya da shi a cikin mota, ba kun haɗa kafaɗa ga kai kafaɗa ga kafaɗa ga kafaɗa ba, ko kuma wanda kuke tafiya da shi, to wannan shi ma yana da cikin wayar da Allah subhanahu wataala ya ce a kyautata musu, yayi wasiya da kyautata musu. A muhallin shahidi shine jari bil qurba. Kaga maƙwabtaka yana daga cikin abubuwa da musulunci ya ba da muhimmanci a kansa. Shi yasa ma lokacin da Abu Sufyan radiyallahu anhu suka tafi can, suka je, Herakla ya ce a gayyato su, aka gayyato suka zo. Daga cikin tambayoyin da Herakla ya yi wa Abu Sufyan, ya ce ya ba shi labarin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarta su. Daga ciki sai Abu Sufyan yake cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarta su da husnul jiwar, da kyautata maƙwabtaka. Haka nan Ja'far bin Abi Talib, lokacin da suka tafi suka yi hijira zuwa ga Habasha, lokacin da aka tura Amr ibn al-As ya je ya wanke kwakwalwar Najashi, ya koro su, ya dawo da su garin Makka zuwa Qurayshawa. Da aka kira su Ja'far suka zo, aka ce su yi bayani. Daga cikin abin da Ja'far ya ambata a wannan wurin, ya ce sun kasance ba sa kyautata maƙwabtaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umarce su da husnul jiwar. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da kyautata maƙwabtaka. To saboda haka kenan maƙwabtaka tana da muhimmanci sosai. Shi yasa ma a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kulawa da maƙwabtaka yake cewa kada makwabci, idan makwabcinsa ya nemi ya daura katangarsa a jikin katanga, ko kuma ya daura wani katako a jikin katanga, idan buƙata haka ta faru, kada ya hana shi, saboda muhimmancin maƙwabtaka a wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu ikon kyautata maƙwabtaka. Na'am.
باب أفنية الدور والجلوس فيها والجلوس على السعودات. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس على الطرقات. فقالوا: ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال: وإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر.
Abin da mun faɗa dangane da hadisi da ya gabata, khulasatul qawl, wannan hadisi yana kira, hadisin da ya gabata kenan, yana kiran musulmai da su zamanto muta'awinina bainahum bil khair, wa an la yamna ahaduhum min al-intifa'i min jidari. Yana kiran musulmai da su zamanto masu taimakawa juna, maƙwabtaka, makwabta su zamanto masu taimakekeniya, kada ɗaya daga cikin makwabta ya hana ɗan uwansa makwabcinsa amfanuwa da katangarsa, matuƙar babu cutarwa haka. Kuma wannan hadisi yana tabbatar da kyautata mu'amala a tsakanin mutane, a kori ƙiyayya da gaba da rashin fahimta a tsakanin juna. Duk wanda ya zo ya buƙaci zai yi wata amfani wadda ba za ta cutar da kai ba da katangarka, kuma shi ma ya san ba za ta cutar da kai ba, kai ma ka san ba za ta cutar da shi ba, kai ma ka hana shi, zai ji wani ba daɗi a cikin ransa. To musulunci baya so wani musulmi ya zama to yana kullace da wani musulmi. Shi yasa aka faɗi wannan magana. Na babu afniyati duri wal julus fiha wal julus ala su'udat. Balam ya ce babu afniyati dur, babi ne da zai mana bayani dangane da afniyati dur, farfajiya na gidaje. Afniya jam'u ne na fina, alfina kuma shine farfajiya. Ad-dur jam'u na dar, dar shine gida ko. To bayani ne da zai mana bayani dangane da farfajiyar gidaje. Wal julus fiha, zai mana bayanin hukuncin zama a cikin farfajiya ta ƙofar gida. Wal julus al su'udat, da kuma zama ala su'udat akan hanyoyi. As-su'udat jam'u ne na su'ud ko kuma jam'i ne na sa'id. As-sa'id shine al-ard, kuma yana nufin at-tariq. Babi ne da zai mana bayanin zama a majalisa akan hanya. Yaya zama a majalisa akan hanya ya halatta ko kuma bai halatta ba? To wannan babi Zai mana bayani dangane da wannan. Malam an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: iyyakum wal julus ala al-turuqat. قال: فقالوا: ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال: فإذا أبيتم إلى المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, daga shi kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iyyakum wal julus fi turuqat. Iyyakum wal julus, lalle ku kiyayi zama ala turuqat, akan hanya, akan hanyoyi, ku kafa majalisu akan hanyoyi, kuna zanne kuna hira, to ku kiyayi wannan. Fa qalu: ma lana buddu ya Rasulullah? Suka ce babu makawa, mu ko sai mun zanna a majalisar mu, wurin zaman mu. Hiya majal inna ma hiya majalisuna, wannan gurin kadai wajen zaman mu ne, su ne kadai gurin zaman mu. Na tahaddathu fiha, muna zama mu hira a cikin wannan majalisu. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: fa idza abaitum illa al majalis, in kuka ki sai dai kun zanna a majalisai, fa a'tu tariqa haqqaha, to ku baiwa hanya haƙƙinsa. Qalu: wa ma haqqu tariq? Suka ce to me haƙƙin hanya? Hanya ma haƙƙi gare shi, to me haƙƙinsa? Qala: ghaddul basar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce rintsi idanu, wa kafful adha, da kuma kame cutarwa, wa raddu salam, da mai da sallama. An yi sallama an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ku ce wa alaikum salam. Wa amrun bil ma'ruf, hakan da umarni da abu mai kyau, in kun ga mutum umarce shi abu mai kyau. Wa nahyun anil munkar, da kuma hani da mummuna, idan an gane aikata wani abu ba daidai ba, a hana. Wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id min al-mukthirin fil hadith, ko yana daga cikin mutanen nan da suka fi kowa yawan hadisi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abu Sa'id al-Khudri shi ya rawaici wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana yin gargaɗi ga sahabbansa, yana gargaɗi ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Yake cewa: iyyakum wa julus fi turuqat, lalle ku kiyayi ɗaukan majalisu, zama a wajen majalisu, saboda zai kad yu'addi ila ida'in nas, saboda zama a majalisa zai haifar da cutar da mutane, awin nazari ilayhi, ko kuma ku zo ku ta kallon mutane kallon da zai cutar da su, aw tadyiq alayhi, ko kuma zai haifar da kuntata wani mutum. An gane ba? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana zaman majalisa. Fa qalu, sai suka ce: ma lana buddu, inna ma hiya majalisuna. Kamar neman izini suke a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu izini su ba wayannan majalisan su ne, ba su da gurin zama, dole ba sai dai a nan za su zama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ce musu: in abaitum, fa idza abaitum ila al-majalis, kuka ce ba haka ba, kunki sai kun zanna a majalisai, to fa'atu al-haqq, fa'atu tariqa haqqa, ku bai wa hanya haƙƙinsa. Sai suke mamaki, a hanya ma wani haƙƙi gare shi? Sai suke tambaya, wai menene, to menene haƙƙin hanya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ghaddul basar, ka rintsi idanu, mutum ya rintsi idansa, anin nazar ila ma la yahillu lahu an yanzura ilayhi, mutum ya rintsi idansa kada ya kalli abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa gani. Kuma wannan ya yi daidai da faɗin Allah ta'ala: wa kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah subhanahu wataala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa wa mu'mini su rintsi idanunsu, su daina kallon abin da bai halatta su gani ba. Kada mata su zo wucewa a zira musu ido a ta kallon su, har wasu ma cewa suke a wai nazaratul ula laka wa thaniya alayka, mutum kawai sai ya kura mace kallo tun a nisa, ta kallon ta wajen kirkin sa ba har sai ta zo ta wuce. In ta ma magana ce ai duk annazaratul ula ne. Wannan ba cikin ɗalibai yake sa ba, cikin gaba gaban mutane. Wani yake ta mun da waye ce ai duk wannan ya nazaratul ula ne. A nazaratul ula ka ga an halatta masa nazaratul ula, ya kura mata ido kawai mata kallon ta haka sai ta wuce, bai kifta idonsa ba, kai magana ce a nazaratul ula. To wannan duka dabara ce ake so a yi shari'a, wannan shari'a ba ta halatta wani ba, haramun ne.
Haka nan ba iya maza kaɗai ba ne aka ce su ma su rintsa idanunsu, har mata, su ma mata an ce su rintsa idanunsu. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna dhalika azka. Su ma mata Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su rintsa idanunsu, saboda buɗe idanu ka dinga kallon abin da bai halatta ba shi ke haifar da aikata sabon Allah. Shi yasa ma wani malami mai hikima yake cewa abubuwan da suke haifar da zina abubuwa ne kamar haka. Yace nazaratu fa ibtisama fa salamu fa kalamu fa maw'idun fa liqa'u. Abubuwa ne guda shida. Yace farkon abin da yake haifar da zina shine ido, nazaratu. Idan ba ka kalle ta ba, ba za ka yi takhayyulin wani abu a cikin kwakwalwarka ba. To bayan ka rintsa mata ido kana kallon ta, sannan fa ibtisama, daga nan sai ga duk sanda ka zo ta wuce kana ganin ta sai ka fara murmushi. Fa salamu, sai kuma a fara gaisuwa. Da gaisuwa shigo kuma fa kalamu, sai kuma magana, hira, a dinga hira. Fa maw'idu, daga nan kuma sai alƙawari, har ma an saba, har ma an yi alƙawari za a je a haɗu. Fa liqa'u, sai kuma a je a haɗu, sai kuma abin da Allah ya tsare mu. To saboda haka ido babban makami ne mai amfani a cikin ɗan adam idan mutum ya amfani da shi ta hanyar da ya dace. Idan bai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba kuma makami ne da zai cutar da kansa. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle inna sam'a, jinka, wal basara, da ganinka, wal fu'ada, da zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle Allah subhanahu wataala zai tambayi mutum dangane da waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya baka. Kuma ido ba ƙaramin ni'ima bace da Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam. An gane ba? Shi yasa ma idan mutum yana gani bai yi amfani da wannan ganin wajen bin tafarki madaidaici ba, ake kiransa da makaho. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambaci waɗanda ba su karɓi saƙon da Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu lahum qulubun la yafqahuna wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Kaga ya ce wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da idanuwa amma kuma ba sa ganin idanuwa. Ba wai ba sa gani irin ganin da kake ba. Ai la yubsiruna al-haqqa bihi. Ba sa ganin gaskiya da wannan idon nasu. Kuma ya ce inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. To saboda haka kuma ko da mutum yana gani da idanuwansa a wannan duniya in bai bi gaskiya ba, to ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai tayar da shi makaho. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. To saboda haka idan mutum Allah subhanahu wataala ya bashi idanuwa, to yayi ƙoƙari ya kiyaye dokokin Allah da idanuwan nan nasa. Wannan shine zai bashi dama ranar gobe kiyama ya tashi yana gani. Amma idan bai kiyaye dokokin Allah ba, ya tattara saƙon Allah subhanahu wataala ya watsar a baya, to ranar gobe kiyama zai tashi makaho, kuma makaho da ya bi Allah subhanahu wataala shi kuma ya tashi yana gani. An gane ba? Wa kafful adha, haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka zauna a majalisa ku kiyaye cutarwa, kada ku cutar da wani mutum, ko ku cutar da shi da gani, ko ku cutar da shi da kalmomi, da alhamdu da lamdu. Wani yana wuce ya zo zai wuce, ka taɓa wani abokin ka da baki ka ce ya wuce ga can ka nuna shi da baki. Kaga wannan cutarwa ne, ko ya gani ko bai gani ba dai ka cutar da shi. Ko kuma ka dinga haka da ido ka ce gashi nan mutum, ka san ba da ba ko da kai da baki da duk ana yi. Ko wani ya taɓa ka da ƙafa sai nuna ka da ya nuna ma da ido. To duk wannan alhamdu ne da alhamdu. Shi yasa ma Allah ya ce wailun likulli humazatin lumaza. Kaga wailun ba ka ce ba, wailun ɗin malamai suka ce wani kwari ne a wutar jahannama, wanda hatta jahannama da kanta an ce tana jin tsoron wannan wailun din. Dan idan an ce idan ta yi ambaliya ita jahannama kanta tana jin ba daɗi da wannan wailun ɗin ya yi ambaliya, haka wasu malamai suka ce. To saboda haka kame cutarwa, mutum kada ya cutar da wadda yake wucewa. Wa raddu salam, haka nan kuma da mai da sallama. Kuna zanne a majalisa mutum ya zo wucewa, to hakkin hanya ne ku mai da sallama. Mutum ya ce muku assalamu, to shi yasa assalamu alaikum, ka mai da masa sallama. Kuma yaɗa sallama shine sanadiyya na shiga aljanna, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi bin Salam, riwaya da yake ba da labari cewa farko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan ya isa Madina ce ayyuhan nas afshu salama bainakum, ayyuhan nas Afshu salama bainakum tadkhulu jannata rabbikum salam, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yana ne daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi, ya ce ku mutane, lalle ku yaɗa sallama, za ku shiga aljanna da aminci. To kenan yaɗa sallama abu ne da shari'a ta yi umarni da shi, kuma wajibi ne daga cikin hakkokin musulmi da mutum ne ya zo maka sallama, kai masa sallama. Wa amrun bil ma'ruf, haka nan umarni da abu mai kyau, wa nahyun anil munkar, da hani da abu mummuna. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kalli abin da ba kyau a cikin ku ana aikatawa, to ya ƙoƙari ya hana. To kana zaune a majalisa ko a layi, kaga ana aikata ba daidai ba, to wajibi ne ba ka tashi ka hana. Kai ko ba za ka hana ba, ka tashi ka shiga gida maza, kar ka zanna a wajen majalisa. Wa amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'ath 'alaykum 'adaban min 'indihi thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ku yi umarni da abu mai kyau, ku yi hani da mai kyau, ko kuma ya kusa Allah subhanahu wataala ya aiko muku da hukuma, kuma ku yi ta addu'a, ku yi ta roƙon Allah, Allah ya ki amsa muku. Allah ya haɗa ku da shugabanni azzalimai mara su gwara kanku da bangon mara ku kiɗime ku rasa ina za ku sa kanku wala. Ku ta addu'a kuma ku ta addu'a, Allah ya ki karɓa. Ba muna cikin sa ba? To saboda haka duk wanda ya kalli yake da dama kuma yake ta'ahala lil amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, to wajibi ne amru bil ma'ruf yayi annahi anil munkar. Wanda yake da ahali ne na umarni da abu mai kyau, ya hani da mummuna, to wajibi ne. Idan bai ba haka, idan hukuma ta zo, Allah subhanahu wataala duka zai game da mutumin kirki da mutumin banza. Ba Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin mutanen nan ba da suke zanne, Yahudawa da suke zanne a wani ƙauye da ke gabar teku. Allah subhanahu wataala ya hana su kama kifi ranar Asabar, sai su yi dabara su toni rami ranar Asabar da kifin sai ya zo shiga ranar Lahadi su zo su kama. Wasu daga cikin mutanen su malamai suka ce suka hana su, wasu kuma suka ce a lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me yasa za ku zo kuna wa'azi a mutanen da idan Allah ya so ya halakar da su, ko kuma in ya so ma ya musu azaba, kuma su kawai suka ja baki suka yi. Su kuma malam wannan masu umarni da abu mai kyau suka ce ma'aziratan ila rabbikum, a mu hanzarin mu muke gabatarwa Allah subhanahu wataala, kuma wataƙila sa ji tsoron Allah, wala Allah ya taku. To da Allah subhanahu wataala ya kawo hukuma, kaga ayar bata ce an ware waɗanda ba sa waɗanda suka ce a bari, waɗanda suka ce a bari kuma su in Allah ya ga dama musu hukuma, in ya ga dama ya halaka su. Kaga ayar, a cikin ayar ba a yi bayanin wannan ba, kuma a wani waje ma ba a yi bayanin wannan ba a cikin Alƙur'ani. A cikin suna ma ni ba san inda aka yi bayanin cewa an ware su ba. Amma su waɗanda suke umarni da abu mai kyau, Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa ya tsayar da su. An jaina alladhina yanhauna 'anil su, haka Allah ya ce. Da bala'i ya zo sai ya ce an jaina alladhina yanhauna 'anil su, sai muka tsayar da waɗanda suke hana mummuna abu. Kenan idan kana amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, idan bala'i ya zo, Allah ya sauke bala'i saboda wannan abu, insha Allah ka za ka tsira, Allah ya tsira da kai. Saboda haka wajibi ne a yi umarni da abu mai kyau, a yi umarni da abu mai kyau, a yi hani da abu wanda yake mummuna. To, na'am.
باب إذا اختلفوا في الطريق الميتاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قضى النبي صلى الله عليه وسلم إذا تشاجروا في الطريق الميتاء بسبعة أذرع.
Na'am.
باب
Babun idan ikhtalafu fi tariqil mita. Wannan babi ne da zai mana bayani idan mutane suka yi saɓani dangane da hanya. Fili ne muke da shi, ni da kai muke so mu fitar da hanya. To idan muka yi saɓani, yaya za a yi? Yaya abin zai kasance? Shi ne malaka hadithu Abu Hurairah ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال: قضى النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق الميتاء بسبعة أذرع. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة على قال مسجد Qal ya ce qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, idza tashajaru fi tariq al-mita, idan mutane suka yi jayayya, suka yi husuma, suka yi fada dangane da hanya a cikin fili da suke mallakin su ne, suke so su fitar da hanya, yaya za a yi? Sai manzo Allah ya hukunci da bi sab'ati azru'in, da zira'i guda bakwai, zira'i guda bakwai, zira'i bakwai. Idan aka fitar da hanyar da yake da faɗin zira'i 7, to zai baka dama mutum biyu za su iya wucewa, ko mutum zai iya wucewa da dabbas. Zira'i nan ne ko daga nan zuwa nan ko, shine daidai yake da mita 3.5. Zira'i 5, zira'i 7 shine daidai yake da mita 3.5. To abin da wannan hadisi yake nufi shine, kamar da malamai suke cewa, idan mutane suka yi jayayya za su raba wata ƙasa da take tasu, suke so su buɗe wata ƙasa, ko kuma wani daji ne suka je sabon sara suka sara mutum biyu ko mutum uku, sai suke so su buɗe hanya gwargwadon yadda suke so su buɗe, su fitar da hanya a cikin wannan filin nasu, to su fitar da abin da ya kai zira'i 7, daidai abin da ya kai faɗin abin da ya kai mita 3.5. To wannan shi ne a taƙaice abin da wannan hadisi yake karantarwa. Ina ga akan wannan hadisi za mu tsaya. Abin da muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka faɗa kuma ya zama kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.